الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. Na sake dawa da gaisuwa ta addinin musulunci gare mu gaba ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah maɗaukakin sarki mai farko mai ƙarshe, kuma dukkan abin da ya farko zai yi ƙarshe. Allah kaɗai shine wanda huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin. Muna ƙara godiya gare shi da ya ba mu dama muka fara wannan karatu a wannan masallaci tun daga shekarun da muka fara har zuwa yanzu. Da ikon Allah muna ganin farko kuma mu ga ƙarshe na karatu a cikin watan Ramadan ba tare da mun taɓa yankewa ba. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin sarki, lahul hamdu wal minna. Muna kuma ƙara godiya gare shi da ya ba mu lafiya muka fara wannan karatu har muka kawo zuwa wannan lokaci. Muna ƙara godiya gare shi da ya ba mu dama abinda duk muka so mu faɗa daidai gwargwado muka faɗa. Muna fata Allah Ubangiji ya albarkaci abin da muka faɗa a kanmu karo na farko, mu yi aiki da shi tare da ku, ku kuma da kuka ji Allah Ubangiji ya haɗa mu da ku a cikin albarkar amfani da shi. Ina kuma gabatar da salati da salama da gaisuwa ta daraja fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda sakamakon albarkacin sadaukarwarsa da karantarwarsa da shiryarwarsa muke ta cin albarkacin wannan addini da wannan sunna. Allah ya ƙara salati da salama a gare shi. Sa'annan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda bai gode wa mutane ba baya godiya wa Allah. To haka dole ne mu gode wa duk wanda ya cancanci a gode masa, amma muna roƙon Allah ya gode musu da kansa don godiyar Allah ta fita kowa. Malamai na waɗanda suka karantar da ni da waɗanda suka halarci nan da waɗanda ba su halarta ba su ne mataki na farko. Waɗanda duk da bazar su muke rawa kuma da abin da suke karantar da mu ko abin da waɗansu su suka karantar da mu yanzu ba ma tare da su, har mu ma muke karantarwa waɗansu suke amfana. Allah ya saka musu da alkhairi. Mutum na farko a wannan jeri shine mahaifina Malam Isa Muhammad Yalwa, wanda shi ya fara karantar da ni ɗan baki. Kuma har yanzu ina tare da shi, kuma har yanzu ina matsayin almajirinsa ne, yakan zo ya zauna a nan tare da mu. Kuma na ɗauki kaina akan ya ji ne, in akwai gyara ya gyara, in akwai daidai ya sawwaba. Allah ya ƙara masa tsawon kwana da lafiya mai amfani mai albarka, kuma Allah ya ba shi ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yadda Allah ya sa ya yi biyayya ga mahaifansa har ya rabu da su lafiya, mu ma Allah ya ba mu dama mu yi biyayya gare shi kuma mu zauna har mu samu zama cikin ceto da zama a cikin aljanna bayan mutuwa in Allah ya sa. Sannan kuma manya-manyan malaman da suka karantar da mu, musamman waɗanda suka samu halarta a nan wurin, shi babban malaminmu na hadisi da sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, Associate Professor Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo Abu Abdulrahman OON, da ya gabatar da jawabi, Allah ya saka masa da alkhairi. Hakika ɗaya daga cikin abin da zan yi misin a cikin kwanakin nan da suka rage shine rashin ci gaba da zama direbansa. Tun daga ranar da ya zo nan a kowace shekara ni ne direbansa da nake zuwa in ɗauke shi daga masaukinsa in kai shi inda yake yin tafsiri. Kuma ɗaya daga cikin dalilan da ya sa muka daina tafsiri da yamma kenan, dawar haka muke yi, amma saboda kar in riƙa rasa karatunsa ya sa muka mai da wannan ya zama dare. Yanzu ɗaya daga cikin abin da zan yi misin shine ba ni ne zan ci gaba da zama direbansa ba zuwa ƙarshen Ramadan. Amma Allah Ubangiji ya sa abin da muka samu Allah ya sa ya mana amfani a lahira. Babban malami na kuma uba a gare ni, Profesa Salisu Shehu, shugaban jami'ar Al-Istiqama University, Sumaila, jihar Kano, wanda yana ɗaya daga cikin waɗanda suka miƙa hannunsu wajen tarbiyya ta, musamman kuma tun daga lokacin da na tafi jami'a ya yi hannu wajen sama mun admission a jami'ar Bayero ta Kano tun a shekarar 1999.
Kuma tun daga lokacin bai gushe ba yana matsayin uba kuma jagora kuma malami a gare ni a cikin dukkan al'amura. Allah ya ƙara maka tsawon kwana da albarka, Allah ya sa ka gama lafiya. Shugabanni na kuma malamai na, musamman kuma Barista Al-Mustapha Suleiman Hassan, wanda yake ɗaya daga cikin tare da abokin aikinsa kuma abokinsa shugaban ƙungiyar Jama'a fi Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna da ya gama jawabi ɗazu ya tashi, Barista Garba Hassan. Waɗannan aure na iyaye ne kuma malamai ne kuma jagorori waɗanda tun ina ƙarami nake amfana da su har zuwa yau. Shi Barista Garba Hassan a kansa ne na fara jan baƙin tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan makarantar. Tun ana wancan masallacin, tun ba a buɗe masallacin Juma'a ba a jami'ar nan, shi ne ya fara yin tafsiri, ni kuma ni na fara ja masa baki. Ba kaga ba zan taɓa mantawa da shi ba. Sannan kuma shi ne wanda muna cikin wannan, bayan na gama sakandare na ce da shi zan tafi jami'a, ya ce me zan karanta, na ce masa ina so in zama ɗan jarida ne. Har na samu admission a jami'ar Jos, ya ce ba za ka je ba, law za ka karanta. Kuma shi ya ɗauki kuɗinsa ya saya mun form na College of Legal and Islamic Studies, ba zan manta ba. Kuma na yi karatun nan da yawa daga cikin zamana a karatun ma shi ya riƙa biya mun kuɗin makaranta. Sannan kuma shi ya yi magana da wasu cikin abokansa aka sama mun admission na tafi digiri a Bayero. Wannan duka kaga ba zan manta da wannan ba. Barista Al-Mustapha Suleiman shine wanda tare da shi suka yi uwa da makarbiya cewa lallai sai na yi karatun law kuma sai na zama lauya, kuma ina tsammani cewa bana je akwai mutumin da nake gani a idona ina so in cika masa burinsa har bayan da Allah ya sa na gama jami'a har na yi masters har na PhD kamar Barista Al-Mustapha Suleiman, akan lallai yana so a ce sai na zama lauya. To Allah ya sa na cika masa wannan buri, na kuma sadaukar da wannan kwalin zuwa gare shi. Malam, Allah ya ƙara albarka gare ka. Kuma har yanzu muna tare da shi, duk da cewa iyaye ne a wurinmu, amma haka yake zama a ƙasa a gabanmu muna karatu. Duk karatun da muke yi shine shugaba a majalisin da muka karanta littattafai da yawa muka sauke. Duk darasin da ka je a masallacin Anas bin Malik, duka da hannunsa ne da jagorancinsa da shiryarwarsa ake fara karatun kowane littafi har an sauke. Kuma tsakani da Allah yana ɗaya daga cikin waɗanda suka sa na ci gaba da karantarwa a Bauchi, kuma ban ɗaga darasi ko ɗaya ba a Bauchi. Saboda lokacin da na fara aiki a Kano, shi malam namu da ya tashi a nan sun nemi in sa karatu a Kano, amma na ƙiya saboda ina so in ci gaba da riƙe wannan wato dattako na waɗannan malamai da suke gani cewa mu tsaya mu riƙe gida kafin mu kai waje. Allah Ubangiji ya sa duka ya zama amfanin namu ne da za mu girba a ranar kiyama. Shugabanni da jagorori a wannan makaranta waɗanda suka ba mu wannan dama, tun daga kan shi babban shugaba na wannan jami'a, Vice Chancellor, da kuma manya-manyan jami'ai na wannan jami'a, da kuma dukkan ma'aikata na wannan jami'a waɗanda ƙarƙashin wakilcin Shura Council na wannan jami'a, ba abin da zan ce muku sai dai addu'a. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ya muku mai kyau kuma ku kyautata masa, wanda duk ya ce Allah ya saka maka da alkhairi lallai ya biya ka. Ina roƙon Allah ya biya ku don ba za mu iya biyan ku ba. Da harshen ku ne muke magana, da sautin ku muke faɗa, kuma da bazar ku muke rawa. Ku kuka kawo ni wannan masallaci, ku kuka tafi da tawagar ku kuka je kuka ce kun bani riƙon wannan masallaci, kuma har a zuwa yanzu nan ban taɓa kawo wani abu na alkhairi in ce ku yi ba ku yi ba. Allah shine shaida, duk wani abu na alkhairi da muka yi tare muke aiki, kuma tare muke shawara da juna, kuma dukkan abin da muke yi na alkhairi da zai je ko ina muna fata Allah ya sa duka mu yi tarayya a cikin ladar. Duk da cewa ni ba ma'aikaci ba ne a wannan jami'a, amma ma'aikatan jami'an nan ba abin da zan ce musu sai dai Allah Ubangiji ya sa duka mu amfana da juna a nan duniya da lahira. Allah Ubangiji ya tabbatar mana da haka. Fadar mai martaba Sarkin Bauchi, dole mu isar da godiya ta girmamawa da jinjinawa. Hakika muna da kyakkyawar fahimta ta girmamawa ga shi mai martaba Sarkin Bauchi. Ban samu dama ba a wannan shekara kamar da na saba je in yi masa gaisuwa a cikin azumi, in kuma sanar da shi za mu rufe karatun nan.
Ya kuma turo da wakili kamar yadda ya saba. Amma sai gashi Allah ya sa dattijon arziki, mai girma wakilin fada, baba a gare ni kuma mahaifin Abdulrahman da kullum kuke ganin sa anan yake zuwa ai wannan karatu da shi, kuma yake cikin waɗanda suke yaɗa wannan karatun. Wannan dattijo yana ɗaya daga cikin waɗanda suka yi fice da cewa suna cikin wato harka ta sarauta kuma suna cikin harka ta karatu. Kullum in ya buga waya ba abin da zai yi magana sai ta addini. Babban malami ne da kuke ganin shi a hakan nan, wallahi in yayi tambaya, shi yasa ni na gagara ba kowace tambayansa nake iya amsawa ba, na haɗa shi da Dr. Usman Ibrahim Giyaɗe, in ya buga ta nan bai samu bai buga ta can. Wasu daga cikin tambayoyinsa wallahi ba ma iya ansawa sai mun yi bincike. Dattijo ne na gaske kuma wanda ya yi karatun zaure, Allah Ubangiji ya ƙara albarka akan karatu da rayuwa. Mai girma hakimin Miri, kowace shekara kun san in za mu rufe karatun nan yana zuwa, muna da tarayya ta alkhairi da shi. Bana ban gaya masa ba saboda bana so in wahal da mutane, in gayyaci mutane da yawa, shi yasa na yi shiru. Na san inda ya ji labari ko ba a gayyace shi ba sai ya zo. Allah ya isar da alheri a gare ka mai girma hakimi, da kuma dukkan ‘yan uwanka waɗanda suke cikin harkar sarauta a masarautar Bauchi, ma'abotan alkhairi da waɗanda suke ƙarƙashinku, sarakuna da muke kewaye da su da suke kewaye da mu a nan, musamman kuma sarkin yanki na, sarkin mu Allah Yiɗi, wanda shi ma galibin karatun nan tare da shi muke gabatarwa, yau ma muna tare da shi. Dukan ku Allah ya ƙara muku girma da daraja da darajar Alƙur'ani. Sa'annan kuma ina gabatar da godiya ta musamman ga manya-manyan abokaina waɗanda tare da su muke tattaunawa akan harkar neman ilimi, kuma tare da su muke yin wannan aiki na da'awa. Babban abokina, amini na, ɗan uwana, Sheikh Umar Shehu Aliyu, wanda shine mai gabatarwa a nan, kuma shine wanda yake jagorantar masallacinmu da yake permanent site, da yake cibiyar wato mazaunin wannan jami'a da yake Gubi campus, kuma yake gabatar da tafsiri. Yau ya dakatar da tafsirin saboda ya zo mu rufe wannan tare da shi. Ba abin da zan ce maka sai dai Allah ya sa ƙaunar mu ta yi na so a aljanna. Sauran abokai na waɗanda muke gabatar da karatuka da su koyaushe ana zuwa a rufe tare da su, ba sai na ambaci sunansu ba, duk na hutar da su su ci gaba da karatuttukan su. Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi. Manya-manyan abokan karatu da muke harka tare da su, su suke yin karatu tare da ni kuma suke watsa karatun nan, Malam Lukman Sadiq da ya taso ya bar majalisin da yake karantarwa ya zo shi ma a yau saboda tare da ‘yan uwa da abokansa, da Malam Isa Muhammad Abdullahi, da Malam Suleiman Muhammad, da Alarama Malam Usman, da ɗana Nibras, da sauran yara dukansu matasa waɗanda suke kai kawo akan karatun nan da in na zo su ta mana hidima. Allah Ubangiji ya sa mala'iku su muku hidima a aljanna. Abokanmu da ‘yan uwa waɗanda suka saba zuwa daga nesa, musamman kuma tawagar da suka saba zuwa daga Kano, daga Maiduguri, daga sauran wurare, wallahi duka ni ne da kaina na hutar da su kuma na ce da su kar su zo, tunda ba a kai ƙarshen azumi yadda muka saba ba. Musamman kuma tawagar baban marayun ATBU, Sanata Alhaji Suleimanu Muhammad Wakil, da shi da sauran abokansa da suka saba zuwa. Na tabbatar yanzu suna jin mu a ko'ina suke. Allah Ubangiji ya isar da gaisuwa zuwa gare ku kuma ya saka muku da alkhairi. Sai kuma dukkan ‘yan uwa da suka amsa kiranmu suka tallafa, asusunmu na marayu a bana ya samu tagomashin da bai taɓa samu ba bayan da muka buɗe wannan foundation, wannan cibiya ta Yalwa Da'wa and Charity Foundation, muka kuma ƙaddamar da ita. Mun samu taimako daga wurin bayin Allah wanda daga gani ka san wannan gudumawa daga zuciyarsu take fitowa. Wani za ga ya tura 50,000, wani ya tura 100,000, wani ya tura 200,000, wani ya tura ₦100, wani ya tura ₦50. Kowa gwargwadon abin da yake da shi, duk wanda yake da halin da zai taimaka ya taimaka. Mun samu kuɗi da ya kai miliyan 1.5. Kuma dukkan wannan kuɗi, walillahi alhamd, mun yi amfani da shi a iyayen da muka yi alkawari muka gaya muku.
Wallahi muna da fatan Allah Ubangiji ya sa da mu da ku duka mu ga ɗimbin alherin da wannan kuɗi naku da kuka tara zai bayar a ranar kiyama. Da yawa daga cikin bayin Allah masu rashin lafiya mun biya an yi musu jinya da wannan kuɗin. Da yawa daga cikin waɗanda suke da matsalan aiki da ba za su iya biyan kuɗi ba mun biya daga ciki an yi musu aiki, an yi musu tiyata. Waɗanda suke jin yunwa da yawa daga cikin mutane an sayi abinci an ba su. Waɗanda suke marayu da yawa an ɗinka musu kaya da za su yi dariya tare da sauran waɗanda suke da uba. Waɗansu alarammomi mun faranta musu rai saboda yadda suka karanta Alƙur'ani muka yi musu wani alheri daga ciki, da duk dai hanyoyi da yawa da muka kakkasa wannan kuɗi ya zama kowane ɓangare na alheri in ta nan bai ƙulla ba ta can zai ƙulla in Allah ya so. Muna fata duka Allah ya saka muku da alkhairi. Har yanzu wannan asusu a buɗe yake, kuma har yanzu duk waɗanda za su taimaka in Allah ya yarda duk abin da kuka taimaka zai isa zuwa waɗanda kuka taimaka domin su da yardar Allah. Allah ya saka muku da alkhairi. To ina gani abin da ni zan iya faɗa kenan. A ƙarshe ina isar da godiya ta musamman ga dukkan waɗanda suka samu halarta 'yan kusa da 'yan nesa, da waɗanda suka riƙa kawo ziyara daga garuruwa ko jihohi daban-daban. Mutum na ƙarshe da ya iso shi ne wannan bawan Allah Malam Zaharaddin ɗan jihar Kebbi, wanda shi ma ya taso tun wato shekaran jiya daga Kano, ya zo muka yi karatu da shi, kuma ga shi har yanzu muna rufewa tare da shi. Allah ya saka maka da alkhairi, ya maka albarka, ya kuma sa duka alkur'ani ya zama mai cetonmu a ranar kiyama. Haka ‘yan uwa, ba tare da wani jan lokaci ba, ina muku bankwana. Dukkan waɗanda suke bin mu ta kafofin da suka saba bin mu, da yardar Allah za ku ci gaba da jin mu daga kan jibi idan Allah ya kai mu. Yanzu daga kan yau zuwa gobe duk ina kan hanya in Allah ya so. Ina sa ran zuwa jibi da safe zan sauka a Milan ta ƙasar Italy, sannan daga baya kuma in ƙarasa Germany. Duk a tsakanin waɗannan wurare za ku riƙa jin karatuttukan da za mu yi, kuma za a rinƙa connecting. Wanda ya kamata a ce zai jagoranci harkar media da wannan ɗauke-ɗauken shine wannan da kuka sani, Muhammad Abu Islam. To har yanzu tare da shi za mu yi, duk da cewa yana kwance bai da lafiya, amma kuma ya ce duk da haka in Allah ya yarda tare da shi zai rarrafa kuma ya zo. Duk abin da za a yi za a ɗauka kuma za a watsa kuma za ku samu in Allah ya so ya yarda. Sannan kuma bayin Allah a can a Turai waɗanda idan ka yi la'akari da sadaukarwarsu akan addini da hidimarsu akan addini, lalle sun cancanci mu yi wannan sadaukarwar, mu haƙura da waɗannan kwanakin mu ba su. In ka lura da yanda idan za ka je can ka ga yanda suke ikbali akan addini, ka ga mutumin da a nan ƙasashen su na Afirka ko sauransu, in ya je can ba ruwansa da addini a nan, amma yana zuwa can in ya haɗu da irin waɗannan mutane sai ka ga ba abin da zai yi sai addini. Babu wani abu da kuke yi na addini da kuka fi mutane da suke can, na daga kula da masallaci, kula da harkar karatu da neman ilimi. Dukkan abin da muke na karatun nan, wallahi mutane a koyaushe suna bibiyan mu live. Waɗansu ma Ƙur'ani suke ɗaukawa suna kallo abin da muke yi, kai ka ce a cikin masallacin nan suke zaune. Yanzu karatun da muka yi jiya yake gaya mu cewa daga kan lokacin da muka yi karatun nan zuwa ɗazu da ranar da yake gaya mu, mutane 69,000 ne suka bi karatun nan. To kana tsammani kaga karatun ba na cikin waɗanda suke nan ba ne kaɗai. A ce ana yin karatu haka, karatun da muka riƙa yi na fiƙihu da karatun da muke yi na kowanne, mutane a ƙasashe da yawa wasu sukan zauna su nemi littafin su ma su zauna ana yi tare da su a lokacin da muke yi. To kaga dole idan sun nemi ka ɗan san musu wani abu na lokaci, dole ka je ka ba su. Wannan shi yasa dole ku yi haƙuri, hakika su ma sun cancanta irin yadda kuma a nan suka cancanta. Don haka duk da cewa ku kun ci sulusani, su ai ɗan kaɗan ne wanda za su ci. Mai yiwa idan an kai baɗi kuma ko baɗin baɗaɗa sai ya zama su a ba su sulusanin ko a ba ku sulusi. Domin a daidai lokacin da su 'yan Turai suke magana, to wasu kuma daga Amerika su kuma da su suka fara ma yin magana akan cewa a can za mu yi tafsiri bana, Sai na ga su waɗanda suke Turai sun riga su, da haka su za mu fara. Ba mamaki daga baya sai a raba, ku ku ɗauki 10, Amerika su ɗauki 10, su kuma sauran ƙasashen Turai su ɗauki 10. Allah Ubangiji ya ba mu tsawon kwana mai amfani, ya amfanar da mu da kuma sanya Alƙur'ani ya zama hujja a gare mu ba hujja a kanmu ba. Sai a yi haƙuri duk waɗanda suka zo da baƙi da sauransu, ku ba ku mun afuwa tunda ina tashi za mu kama hanya ne. In na ce sai na tsaya mun yi gaisuwa, to gaisuwa nan za ta iya kai mu inda ba za mu so ba. Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله. اللهم ارزقنا علم القرآن. اللهم ارزقنا علم القرآن. اللهم ارزقنا فهم القرآن. اللهم ارزقنا التدبر في القرآن. اللهم ارزقنا العمل بأحكام القرآن. اللهم بارك لنا في القرآن. اللهم بارك لنا في آياته وبارك لنا في أحكامه وبارك لنا في تدبره. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله يا رب العالمين. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولأزواجنا ولأولادنا ولذرياتنا ولأئمتنا ولمشايخنا ولمن له حق علينا. اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم إنا نسألك الأمن والسلامة في وطننا هذا خاصة وسائر أوطان المسلمين. اللهم إنا نسألك أن ترزقنا رزقا مباركا طيبا. اللهم إنا نسألك علما نافعا ونعوذ بك من علم لا ينفع. اللهم إنا نسألك عملا صالحا متقبلا. اللهم وفقنا للعمل بما في كتابك والتمسك بما في سنة نبيك صلى الله عليه وسلم. اللهم إنا نسألك الخير ونعوذ بك من الشر يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.